Bayan haka kuma idan mutum ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wai tana bari mizani ka kuma yayi nauyi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, subhanallah tamla'ul mizan, ya ce wai subhanallah yana bari mizani yayi me, yayi nauyi. Makon da ya wuce mun yi magana kamar akwai wasu kalmomi guda biyu wanda ke bar me mizani yayi nauyi, amma suna da sauƙi akan harshe, kuma Allah yana son wannan kalma, shine kice subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Idan mutum na faɗin shi subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, yana bari mizaninki yana yin nauyi. Shi yasa zaki iya kina subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim har wa yau kina tara ma kanki alkhairin lahiranki kenan. Allah ya katarshe mu ya ba mu ikon yi. Haka kuma idan muka ce subhanallah ma, wani hadisi ya ce tamla'ul mizan, wa subhanallah tana me, tana cika mizani. Haka walhamdulillah tamla'ani, su duka suna bari me mizani ya cika. Shi sa idan kina son mizani, kuma kiyama yar uwa da mizani za a yi aiki. Aikin kirki ki an dora shi kan mizani, aikin kirki na kan mizani za yi, aikin da za mu kai kishiyan wannan kuma an dibiya shi kan mizani. Shi yasa Allah ya ce fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiyah, wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Allah kiyaye mu. Allah ce wanda ya zo kiyama mazaunin shi, ma'aunin shi ya cika, sakulat, aka kawo aikin kirkin ki, ga sallan ki, ga azumin ki, ga zakkan ki, ga sadakokin ki, ga hajjin ki, ga menene ki, aka jibiya, aka kwaso wadangagara ba sannan da muke magana, waɗannan baqiyatu salihati nan, wani na nan watakila salloli da azumin nan da za a duki a dibiyan nan bai bar mizanin mutum yayi nauyi. Shace a duba a ga wasu ƙananan a wasu ayyukan da kika yi bonosun da kika aje ma kanki, sai a kwaso su sha zo a dibiya. La'alla ga mugun aikin ki an dibiya, ga aikin kirkin ki an dibiya, mugun aikin nan ko da aikin kirkin nan, ko mugun aiki ya fi aikin kirkin nan. To yanzu aka kwaso sauran waɗannan tasbaha da kika yi da sauran salkaka da kika yi da godiyan Allah da kika yi, sai a kwaso su a zo a dora bisa kan mizani. Allahu akbar. Idan aka dora wai sai mizani yayi nauyi. Kamar da aka ce wai kiyama Allah zai kawo bawa ya kawo mizanin shi ya dibiya, a dibiya aikin kirkin shi akan wannan mizani, a kawo mugun aikin shi a dibiya kan mizani, sai mugun aikin shi rinjaye aikin kirkin shi, kuma an kwaso komi duka an sa. Shi Allah ce duba, ku duba rahama da tausayin da Allah ke yi ma bayi. Wai Allah sai ce ku duba, bai da wani aiki daban da yake da shi, ba wani aiki daban, wani abu daban da ke da shi ya kawo a kara domin dai saboda yadda za a yi mizani shi cika. Wai sai a duba can, sai a je a dubo ga wani la ilaha illallah da ya faɗi shi tsakanin shi da Allah salkakke, da an doko wannan la ilaha illallah na an dibiya bisa kan wannan mizani, shi mizani sai ta yi nauyi gaba ɗaya, shi samu shiga aljanna. Shi sayar uwa kakirina kakirena ambatan Allah, kai miki kaman wani abu ne kaman wasa. Watakila la'alla wanga shine hanyar da zai zamo mana tsira, shine hanyar da zai zamo mana samun aljanna. Domin muna sallan wani lokacin kila rukuyin bai cika ba, Sujudin ma bai cika ba, ga sunan dai. Amma Allah rahimin sarki, kina da wasu aikoki da yake yana da kyau, da irin kamar irin wa'annan da muke faɗi, da za ki yi ma kanki guziri, wa'annan ƙananan guziri, wani sadaka, wani kaza, wani tasbahanki, wani sarkakan Allahnki, sai a kwaso a zo a dora, sai samo sanadiyan samun dacewa. Shi sa kada mu yi wasa da irin wa'annan ambatan Ubangijinmu Allah. Shi haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai subhanallah tana bari mai mizani ya nauyi. Shi sa subhanallah walhamdulillah Allahu akbar. Yar uwa, magana nake gaya miki ga, yi ƙoƙari ki yi practice shi. Idan kina da yawan maganan mutane, ko kina son yawan jin gulman mutane, ko kina son yawan aibaita mutane, in kina lazimtan sarkakan Allah, wallahi idan 100 ne, idan 100 ne, insha Allah za ki zo kan 30%. Ban miki alkawalin 100% ba, amma ala hasabin yanda ni na kalli yanda lamari ke tafiya, ko na samu experience cikin ambatan Ubangiji, irin amfanin da yake ma mutum cikin bawa, irin kiyaye bawan da yake yi, irin yadda yake kiyaye ka da wasu abubuwa, ba zan faɗi muku da yawa ba. Ke ma yi ƙoƙari ki bi bisa kan wannan, insha Allahu kowane hammin ki duka ya zama faraj insha Allah. Shi sa mu doke shi sosai, mun ci amfanin shi duniya, mun ci amfanin shi lahira. Allah ya sa mu gane, domin an kama duniya don lahira ne, an kawo mu rayuwa ne don mutuwa, muna rayuwa don mutuwa ne. Shi sa yan uwaye, ka mu yi wasa da abin da za mu guzirin da za mu je da shi lahira, su ne waɗanga abubuwa. Shi yasa mu yi ƙoƙari, kamar idan akwai hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabai suka ce wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, masu kuɗi sun je da lada, masu kuɗi sun wuce da lada, don suna sallah kamar da muke sallah, suna azumi kamar yadda muke azumi, suna zakka kamar yadda muke zakka. Suna zakka da arzikinsu, mu ba mu da kuɗin da za mu yi wannan zakkan nan. Ba mu da kuɗi da za mu yi zakka, ba mu da kuɗi da za mu yi ta sadaka inda suke yi, sun wuce da lada. Ka gani ko abin da ya dame su kenan. Ba su ce sun gina gidaje, mu ba mu da gidajen kwana ba, suna da motoci, mu ba mu da abin hawa ba. Mu yau abin da ya dame mu kenan. Wacce ta gina, ya zan yin gina, wacce damuwar kwanan mu, mafalkinki duka yaya zaki kai ta, ya zaki iske ta, ta sa ya ke ma gobe zaki fito, an ce mata daidai, ke ma za a ce miki daidai. Yar uwa, yar uwa, wallahi nemi lahira, daidai she kiyama. Idan ranar da mutum zai bulle kiyama, a bashi littafin shi a hannun daman shi, ya karɓi shi, ya kira mutane shi ya ce ku duba ni, ku duba ni yau, ku ce mini daidai, domin na yi aiki don wanga rana. Yan uwa, yi aiki saboda gobe kiyama, kake aiki domin tara duniya, duniya gani gani abin gangane ma nan gani, ka same shi nan, ka bar shi nan, samun nan barin nan. Shi sa abin da ya kamata ne mu nemi guzirin da za mu yi tafiya da shi. Shi yasa haka sahabbai suka gama Annabi su ce masu kuɗi sun je da lada, ba su ce ba su damu da gidajensu ba. Shi Annabi ya ce to kuma nuna muku abin da za ku yi ku samu lada, ku kai su ko ku wuce su. Annabi suka ce, Annabi gwada mana, ya ce ku ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Ya ce subhanallah tana cika mizani, walhamdulillah tamla'ani, suna bali lada. Annabi ya nuna musu tasbahan ga da muke magana nan, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Ya Annabi ya kare ya ce kai, bari ga muku ma ladan da kuke samu, ɗayan ku ya je ma iyalin shi ma lada ne. Suka ce Rasulullah, shin ɗayan mu ya je ma ɗaya matan shi ya ji daɗi, shi ya zamo kuma ya mai lada? Ya ce eh, da kuma ya je ya sa inda Allah bai so, kuma da zai zo mai haramu. Shi sa tun da kana da iyali, ka sa inda Allah ke so, za ka samu lada. Mahallin shahidin mu dai shine kan me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna aikin da mutum zai yi ya samu lada, ambatan Allah. Masu talakawa su ma suka samu arzikin su kenan, suka ɓoye, kowa ya zauna bakin shi na motsi yana ambatan Allah, idon shi yayi ja, kai ta sadaka da kudinka, ni ma zan yi ta ambatan Allah. Yar uwa, in yar uwarki tana da kuɗi tana sadaka, kake hasadanta, Ke ma ga wanda Allah ya ce ki, ke ma sadakan ki kenan cikin sauki. Kina fadi kina samun lada, kina fadi kina samun lada, kina fadi kina samun lada. Ita ma tana fidda arzikinta tana samun lada. In ta kuma mai kudi mai lura ne, sai ta kuma ta kama ambatan Allah ta kara kan sadakanta nan, shi ladanta yayi biyu. Shi yasa masu kuɗi cikin sahabai da su ma suka ji kamar, ah, to waɗanga mutane me ya same su ne kullum mun gan su muku muku muku? Suka ce, ah, to ai ba ku sani ba, ga abin da annabi ya ba su kaza kaza kaza. Da su ma suka to su ma suka ce, ai mu ma ba mu bar wanga ambata ya saura, mu ma dole ne mu shiga ciki dumu-dumu. Suka yi uwa suka yi makarbiya suka shiga ciki, su ma suka fara. Masu talaka suka kuma komo suka ce annabi ai sun gane sun shiga ciki. Annabi ce ku je ku yi hakuri yanzu, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falala ne na Allah yana ba wanda ya ga dama. Yasa wanda ke so ya ga dama Allah ya bashi kudi ya kuma bashi ambatan Allah, abinda zai yi ta sadaka da kudin shi, yana kuma ambatan Allah kuma yana support kudi kara, domin kalace kiyama mutum ya yi da na sani, wanda zai shiga wuta ya da na sani, wanda zai shiga aljanna ya da na sani, mai aljanna zai yi da ya sani da aikin nan da na yi shi mo. Haka kuma wanda zai shiga wuta shi da na sani shi ne bai da amfani ma sam, shi zai cewa ina da na yi da na sani, da na bi ittakhadtu ma'a rasul sabila, da na bi kan hanyar ubangiji, da na bi hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da shi, amma it's too late. Shi sa yar uwa, idan kina da shi Allah ya hore miki, kina da arziki, kin yi sadaka, kin ciyar da talakawa, kin fidda zakka, kin tai haji da shi, kin menene, ka mata su ba kuma ki kara. Yar uwa, ke ma da baki da komi, Allah bai baki arziki ba, ga arzikin da Allah baki, ki yi sadaka cikin sauki, ki tara ma kanki lada, ki tara ma kanki ya ake kiran shi guziri, ki tara kuma ki nemi ma kanki soyayya, ki karanta kuma ki nemi ki kiyaye kanki kuma cikin rayuwanki. Allah ya kiyaye ki da bakin cikin duniya da na lahira. Shi sa nan gane za mu saya kuma da yau karatunmu, sallah ya kai, in mai kowa mai komai kuma ya taimake mu, za mu haɗu kuma cikin wani shiri. Amma ina ba ku shawara ku yi kokari kowa ya nemi Hisnul Muslim. Akwai wanda idan baki da larabci, akwai wanda aka yi turanci, larabci da turanci. Kin kina da turanci, kin ta karantawa, ya nuna miki azkarinki na da safe da azkarinki na marice. Sa'annan wanda kuma ke ma kike da kin taba karatu, ki nema zai iya taimake ki. In akwai wani malami kusa da ke, ki bari ya taimaka miki karanta azkar yadda za ki yi shi da safe, marice. Mu kiyaye kanmu na ya ake kiran shi da samun rayuwarmu na duniya da na lahira. In Allah ya sa darasinmu na gaba kuma za mu duba abin da zai kara mana kuma amfani a cikin rayuwarmu. Abin da muka fada daidai, Allah ya sa mana mizani, wanda muka yi kuskure kuma zarcewar harshe ne daga shaitani ne, Allah Ubangiji ya yafe mana. Aqulu qawli wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.